Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a yau ma a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da masu kallonmu kan wato abubuwan da ke faruwa a cikin gida da ma wajen gida, a inda muke duba wasu daga cikin kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa a kowace rana. Masu kallonmu, ni ne naku Bashir Musa, kuma yau take wato Laraba 21 ga watan Satumban shekara ta 2022. Kamar yadda muka saba cikin shirin, a yau za mu fara ne da jaridar The Nation. Kuma kamar yadda na riga na ambato muku, mukan duba wasu daga cikin kanun labarai muka wato mukan sanar muku domin kuma ku duba wato waɗannan a jaridu inda za ku samu wato cikakken rahoto. A yau, kamar yadda na ambato, na ɗauki jaridar The Nation kuma da ita dan yayi kallabin shirin. Jaridar The Nation a yau ta wallafa wannan labari inda ta rawaito wato ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Tinubu na cewa an tsara jamhuriya na uku ne domin wato a ba ya kas ba jamhuriyar ta kasance wanzazziya ba, inda yake faɗin cewa jamhuriya na uku an tsara ta ne domin wato ta ruguje, a cewar shi Tinubu. Idan kuka duba shafi na 4 na ita jaridar The Nation, za ku ga wannan kalamai da Tinubu ya yi dangane da abin da ya shafi jamhuriya na uku a Najeriya. A gefe guda kuma, wato ita jaridar ta The Nation ta ruwaito Kalu inda ya bayyana cewa wato a inda ya bayani akan a inda ya bayyana a romo ko kuma tagomashin da wato 'yan kabilar Ibo za su samu idan suka tsayar da ko kuma idan jam'iyyar APC ta sake wato a lashe zaɓen 2023, wato zaɓen shugabancin ƙasa kenan. Kalu shine ya bayyana wato irin tagomashin da wato 'ya'yan kabilar Ibo za su samu idan a ita jam'iyyar APC ta ci mulkin shugaban ƙasa. Wannan labari na shafi na 2. Idan kuka duba za ku ga irin tagomashin da shi Kalu ya lissafo dangane da abun da 'ya'yan kabilar Ibo za su samu. A gefe guda, ita wato jaridar ta The Nation ta wallafa wannan labari dangane da abin da ya shafi wato rikicin cikin gida na ita jam'iyyar PDP, inda jaridar ta ruwaito cewa 'yan ɓangaren gwamna Wike da kuma masu goyon bayansa za su yi zama domin su yanke hukuncin wato a hukuncin da za su ɗauka dangane da abin da ya shafi zaɓen 2023, ko su mara wa Atiku baya ko kuma su yi wa ita wato ita jam'iyyar tasu zagon ƙasa a zaɓen 2023. Idan kuka duba shafi na 3 za ku ga wato cikakken wannan rahoto dangane da abin da ya shafi rikicin cikin gida na ita jam'iyyar wato a PDP da kuma irin matakin da wato ɓangaren gwamna Wike da ma wato a magoya bayansa za su ɗauka a irin shawarar da za su yi ko kuma zaman da za su yi na gaba. A ga wannan labari da ita jaridar The Nation ta wallafa har wa yau, inda ta rawaito yadda shi wato kakakin a majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya sake samar da wani a zance shi Femi Gbajabiamila ya ƙara samarwa ɗalibai da wato sa ran cewa za a kawo ƙarshen a takaddamar yajin aiki na ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU da kuma gwamnatin tarayya. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga wannan wato a cikakken wannan rahoto. Idan ba ku manta ba, tun dai 14 ga watan Fabrairu ne ita ƙungiyar ASUU ta faɗa wato a yajin aiki dangane da abin da ya shafi yarjejeniya tsakaninta da gwamnatin tarayya na tun 2009. A jaridar The Nation har wa yau ta wallafa wannan labari da take cewa dangane da abin da ya shafi zaɓen fidda gwani na gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a jihar Taraba, inda ta rawaito cewa a kotu ta ba da umarnin a sake gabatar da wannan zaɓen fidda gwani na gwamna a jihar Zamfara a tsakanin kwana 14. Idan kuka duba shafi na 6 na ita jaridar wato a The Nation za ku ga cikakken wannan rahoto. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin ita wannan jarida na The Nation kuma shine labari wato babban labarin da ita jaridar ta ɗauka a yau. Za ku ga cewa ita wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta tantance wato a Tinubu.
Da Atiku da Obi da ma sauran 'yan takara 15 waɗanda za su tsaya takarar shugabancin ƙasa 2023 a zaɓen shugabancin ƙasa na 2023. Idan kuka duba wato a shafi na 3 na ita jaridar wato a The Nation, za ku ga adadin wato 'yan takarar shugaban ƙasa da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta tantance su, waɗanda za su tsaya takara kenan a 2023, da ma wato a jam'iyyun da waɗannan 'yan takara za su tsaya a cikin ta ko kuma za su tsaya takarar a cikin su. Wannan labari, kamar da na ce, za ku ga cikakken labari ne a shafi na 3 na ita wato jaridar The Nation. A yanzu kuma mun ɗauki jaridar Leadership. Jaridar Leadership a yau ta wallafa wannan labari da ta wallafa shi a shafi na 20, inda take cewa fa wato adadin waɗanda suka mutu, suka rasu kenan a sanadiyar wato a ambaliyar ruwa a jihar wato a Jigawa a yanzu ya kai mutum 102, wato 98 kenan. Idan kuka duba shafi na 20 za ku ga ƙarin haske dangane da abin da ya shafi waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar ambaliyar ruwa a jihar Jigawa. A har wa yau jaridar Leadership ta wallafa wannan labari inda ta rawaito shi a wato a ta rawaito majalisar dattawa ke cewa satan ɗanyen mai da ake yi a Najeriya shi ke ƙara durkufar da wato tattalin arzikin ƙasar nan. A wannan labari ita jaridar Leadership ta wallafa sane a shafi na 7 na cikin ita wannan jarida na yau, wato Laraba 21 daga wannan wata da muke ciki na Satumba. Bari na duba babban labarin da ita jaridar wato Leadership ta wallafa a yau. Labarin na shafi na 4 ne, kuma labarin na cewa bayan kwanaki 219, wato bayan kwana 219, a majalisan dokokin tarayya sun sa baki a cikin wato a yajin aikin ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, inda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ita ma wato ita ƙungiyar ta ASUU akan a samu daidaito, inda suka ce kowa ya ajiye son ra'ayinsa, ya zamanto cewa an fuskanci hanyar da za a samar da maslaha domin kawo ƙarshen wannan yajin aiki, ya zamanto cewa ɗalibai sun koma ajujuwa domin ci gaba da karfan darasi. Idan kuka duba shafi na 4 na ita jaridar wato a Leadership za ku ga cikakken wannan rahoto. A gefe guda kuma uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta buƙaci haɗin ko kuma ta yi kira da a samar da haɗin gwiwa wajen kawo ƙarshen bautar da yara. Idan kuka duba shafi na 10 za ku ga wannan buƙata ko kuma wannan bayani da ita wato uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin ita jaridar Leadership a yau na cewa 'yan ƙungiyar ISWAP sun kashe 'yan Boko Haram guda, sun kashe wasu kwamandodin Boko Haram guda biyu a wani fada da suke yi na wato a jagoranci. Idan kuka duba shafi na 10 za ku ga cikakken wannan rahoto dangane da wato takaddama ko kuma fada da ya barke tsakanin waɗannan 'ya'yan ƙungiyoyi guda biyu na ISWAP da kuma Boko Haram. Wannan labari na shafi na 10 ne na ita jaridar wato a Leadership. Masu kallonmu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na jaridunmu a yau, a inda muke sanar da ku wato ababen da ke faruwa da kuma ababen da a jaridunmu na cikin gida suka wallafa a yau Laraba 21. A yanzu kuma mun ɗauki jarida na ƙarshe a cikin shirin namu, wanda ita ce jaridar wato Nigerian Pilot. Nigerian Pilot ita ce jaridar da za mu duba ƙarshe a cikin wannan shiri. A jaridar Nigerian Pilot ta wallafa babban labarinta ne a yau, inda ta rawaito shi wato Bishop Matthew Kukah, inda yake cewa zai iya mutuwa domin Jonathan, wato zai iya sadaukar da rayuwansa domin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, har inda ya ce zai iya ɗaukan, zai iya karɓar wato a harbin bindiga, idan zai iya tarewa Jonathan wato harbin bindiga. A wannan shine kalaman da ishi wato Bishop Matthew Kukah ya yi, inda ya yabi shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ma sauran wasu a kalamai da ya yi.
Kuma wannan, kamar yadda na ce muku, ita ce babban labarin da ita jaridar wato a Nigerian Pilot ta wallafa, kuma za ku ga labarin ne a shafi na 8 na ita jaridar wato a Nigerian Pilot. A cikin jaridar hawa yau, ga wannan labari da ita jaridar ta sake wallafa dangane da abin da ya shafi wato zaɓen 2023 mai zuwa, inda ta rawaito cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta wato a ta bayyana sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da ma 'yan majalisa guda dubu wato a 4,000, kama daga shugaban ƙasa zuwa ga wato 'yan majalisu a mataki daban-daban. Wani labari na shafi na 5 na ita jaridar Nigerian Pilot. Har wa yau jaridar ta wallafa wannan labari da ke cewa ambaliyar ruwa ya ruguza wato a gidaje 400 a ƙaramar hukumar Langtang ta jihar Plateau, a ƙaramar hukumar Langtang ta Arewa da ke jihar Filato. Wato ambaliyar ruwa ya ruguza gidaje 400 a ƙaramar hukumar Langtang ta Arewa na jihar Filato. Wannan labari na shafi na 7 da ita jaridar Nigerian Pilot ta wallafa a wannan rana. A daga ƙarshe, labarin da za mu iya duba a cikin jaridar Nigerian Pilot kafin mu yi sallama da ku, labarin na cewa gwamnatin tarayya tana neman ko kuma ta buƙaci a taimako wajen kuɓutar ko kuma 'yantar da yara miliyan 15 daga ƙangin bauta. Wannan labari na shafi na 7 da ita jaridar ta Nigerian Pilot ta wallafa. Kuma da wannan labari ne muka kawo ƙarshen wato gabatar muku da shirin namu a yau na jaridunmu a yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da shirin, kuma a madadin kowa da kowa, musamman wato ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Unity TV, ni Bashir Musa na gabatar da shirin a yau ke muku fatan alkhairi da fatan za ku sake kasancewa da mu a gobe a daidai wannan lokaci idan Allah ya kai mu. Kafin nan, ku ci gaba da jin daɗin ku tare da sauran shirye-shiryen da tashar Unity TV ke gabatar muku da su.